نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إن شاء الله za mu ɗora karatu na tafsirin Alƙur'ani mai girma bisa ga karatun da na gabata. Muna akan aya ta 23 a cikin Suratul Ghafir, Suratul Ghafir, aya ta 26. Aya ta 23. A karatun da ya gabata mun yi magana ne akan wato ta'alimat ko kuma muhimman abubuwan da wannan sura take karantarwa. Akwai bayanin aiko manzannin Allah tare da hujjoji masu ƙarfi, su ne waɗanda ake ce ma mu'jiza. Don haka karatunmu na shekaran jiya mun yi magana akan mu'jiza akan ayar da muka karanta, ayoyi da muka karanta. Sannan har muka yi bayani abin da an bambanci tsakanin mu'jiza da karama da istidraji. To, yake shine maudu'in a wannan surat, ko kuma daga cikin maudu'an wannan surat, bayyanar da cewa Allah ya aiko manzanni, da kuma Allah ya aiko manzanni, to sai da ya ba su hujjoji, kuma hujjojin nan masu ƙarfi waɗanda za su dumfari al'ummomin da an ka aiko su da shi. Akan haka nan sai Allah ya fara, bayan ya gaya mana cewa ya aiko manzanni gaba ɗaya da hujjoji bayyanannu tare da mu'jizoji, to sai Allah ya fara bayani game da Annabi Musa alaihi salam, wanda yake cikin annabawa manzanni da Allah ya aiko. To shi Annabi Musa yana cikin waɗanda Allah ya ƙarfafa da mu'ujizoji masu yawa, ayoyi masu yawa, aya ɗaya ɗaya har aya 9.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce walaƙad, kuma haƙiƙa, arsalna Musa, mun aika Annabi Musa, bi ayatina, da ayoyinmu, su ne mu'jiza wadda muke magana a kai, wa sultanin mubin, da kuma hujja bayyananna, ai burhan bayyinun zahir, hujja, dalili bayyananne wanda yake ba sai an tsaya ma biɗa ba, bayyananne wanda duk mai gani zai ga wannan hujja, zai ga wannan ayar. Zuwa ga wa Allah ya aika shi?
إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ya ce mun aika shi ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa Hamana, da Hamana, wa Ƙaruna, da Ƙaruna. Mun aika shi zuwa ga waɗanda mutane. Faƙalu, sai suka ce,
ساحر.
Su Fir'auna da Hamana da Ƙaruna sai suka ce game da Annabi Musa, suka ce sahir, wato ɗan sihiri ne, masihirci ne, kazzabun, babban maƙaryaci.
Ko maƙaryaci ba ƙarami ba, a'a, babba shine kazzabun, babban maƙaryaci. Nan sai Allah ya ambaci mutum uku, alhali ko suna da jama'a kuma ƙasa ta gaba ɗaya, ƙasar Masar, amma sai Allah ya ambaci mutum uku kawai, sai ce Fir'auna. Saboda ni an ka ambaci Fir'auna nan? Saboda shi Fir'auna shine basarake, shi Fir'auna shine basarake. Sai aka ce wa Hamana, da Hamana. Shi ko Hamana shine waziri ɗin shi, wazir, shi an wazirin Fir'auna. Don haka shi waziri, abin da Hausa aka ce waziri ƙarin mai abu iko. To kaga da aka ce ga Ƙaruna ko Fir'auna, sai aka ce wa Hamana. Hamana waziri ne, mugu waziri, Allah ya kare mu. Saboda ya fi Fir'auna kullum shiri, kuma shi ka ƙara shishi ta Fir'auna. Don haka sai an ka ambata a nan, sai Allah ya ce wa Ƙaruna. Shi ko Ƙaruna mai dukiya ne, babban mai kuɗi ne, millionaires millionaires ne, wanda yake kuɗi ne shi kanshi bai san iyakar dukiya ta ba, amma ya yi hito na ya da Musa alaihi salam. Kaga a nan sai Allah ya keɓe su da ambato, saboda shi Fir'auna da mu da mulkinsa babu wanda ya mulki na shaƙawa, na rashin arziki, da rashin tausan bil'adam, da rashin kwatantawa kamar Fir'auna. Saboda duk mai mulki da ya kai ya sa doka cewa a yanke wani, a yanke wani, a bar wani, don haka shi ya zana da majalisa sai sun zartaswa duk wanda yake cikin ƙabilar su waɗanda da yi imani, shine ƙabilar su Musa, to in an haɗa namiji a yanke shi, kuma ya zan doka ga ƙasa, ko ba mai iya taddan mai. Kana ji kana gani, matarka ta haihu ɗa, da an yi buɗe an haihu, shi kenan sai a kamo gwamnan jama'a a yanke shi kamar yadda ake yanke ɗan rago. In an haihu ‘ya'ya mace sai ce to a batta, saboda ni suwa ka yaki? Maza. Suwa ha karɓar mulki?
Maza.
Maza. Mata suna iya? Ba su iyawa. Don ya samu damar ya bautar da wato ƙabilar su Annabi Musa, Ƙibɗawa da kuma waɗanda mai imani, ya karya su, sai ce to a zanka yanke wato maza. Kuma dokar da sai da aka yi shekara 7, wasu malamai suka ce a shekara 12, to duk an ka ɗa namiji an yanke shi cikin ƙasar Masar, ba mai iya taddan mai hannu ce don mai an don kai tsananin mulki. To wanda ya sa doka a yanke, ina ga ɗaurewa, ina ga yin buloli, ina ga wani nau'in azaba. Kuma yankan da ka diba saboda rashin arziki, jariri sun yi Allah jariri wanda an kaiwa bai ko san bai da zunubi, bai da wani laifi, amma ci a kama yankansu, saboda shi tunane ne suwa za su taso?
Maza.
Maza za su taso. Yanzu misali, yanzu mu auna nan masallacin da muke, idan ka dibi shekarunmu, duk da masu ƙananan shekaru irin su Malla Ali da sauransu, to ai kaga wucewa za mu yi. Inda ƙidan ya mu yanzu da ƴan yare an taso firamare da sakandare, suwa da yawa, sun yawa, su ko na ƙasa da sun yawa. To kenan mu wucewa za mu, waɗannan da taso firamare ɗin nan da ƴan yaran nan su an mamaya. To kenan ko da aka tafi a tsawon zamani, su waɗannan al'ummar musulmi, ƙabilan Musa da waɗanda ne imani da su, ba su da wasu bayan ƙasa. Wani targetin ne na gaba, ko da aka kai shekara 30, shekara 40, balle shekara 50, to ba a ganin mumini bayan ƙasa, ba a ganin baƙiƙi bayan ƙasa. Wanda waɗanda na gaba sun wuce, to na babu na baya, ba yabanya, ba masu tasowa daga baya. Sannan shi kuma Hamana, to duk ɓanna shi aka man wanda zai iya zartaswa. In Fir'auna ya ce a yi, to Hamana shi zai zartaswa, kuma ya yi Fir'auna busassar zuciya. Idan Allah ya baka waziri na ƙwarai, to mulkin ka zai yi kyau, amma idan ka samu mugun waziri, to mulkin ka zai lalace, don duk ɓannar da ka ɗauko shi shi ta kaɗai ya kai. Duk harkar da ka ɗauko da ba ta ƙwarai zai sauke ta, sai ce a yi, Sai haka an taho ana ta barkata. To mashawarta an babu, Allah ya ba mashawartan ƙwarai na alheri.
Amin.
To sannan sai aka ambaci Ƙaruna. Shi ko Ƙaruna kuɗi an gare. Don haka su waɗanda uku an ka ambata saboda kowa ta ba Allahu, kowa mabiyi ne gare su, mai mulki da mai kuɗi, duk kowa kamar da yake da su duniya. Na uku ɗinsu su ne masana. To shi Fir'auna yana cikin masana, ya haɗa biyu, ga ilimi sannan ga mulki. Ba da jahilci ka mulkin nan ba, ilimi gare, tarihi ne, masani ne. Don haka sai ya haɗa biyu, ga sani sannan kuma ga mulki, amma kuma sani ba na Allah ba, Allah ya kare. To shi ne sai suka ce ma Annabi Musa sahir, shi Annabi Musa masihirci ne, kazzabu, kuma babban makareci. Nan sai aka ambaci Fir'auna, aka ambaci Hamana, aka ambaci Ƙaruna, duk da kasancewa aikin su ya zama guda, amma ba lokaci guda suka tafiyar da aikin su tare ba na ɓanna da Musa. Saboda lokacin da ake faɗa, ake gwagwarmaya tsakanin Musa da Fir'auna da Hamana, shi Ƙaruna min ƙaumin Musa, yana cikin mabiya Musa. To bayan Allah ya halaka Fir'auna, ya halaka Hamana, to nan da shi ko Ƙaruna sai zama mai su madadin su wajen faɗa da Annabi Musa, wajen ƙoƙarin ya rusa manzanci, saboda dukiyar da Allah ya bashi. Saboda haka duniya ba ta zama babu shaiɗani. Da zar kana gaba ga jagoranci, sai a ce ai wane su suwa ne, wasu wane kaza, ai ka gama da shi, wallahi ba gama ba.
Sai sun tazo.
Da ka gama da wannan, to wani zai taso wanda ma ya yi tsore na ijiya. Yaka ce za ka iya magani don Allah ya sa haka ba zan gama da wani ko in yi wani. A'a, wani na karewa, wani na tasowa. Kaga Fir'auna ya wuce, Hamana ya wuce, wanda ya baya Ƙaruna, sai zan shere Ƙaruna kamar mahaifin Fir'auna, saboda shi ne ƙaunin Musa, ya san asirin Musa, ya san asirin muminai.
Ƙaruna.
Sannan shi Fir'auna bai iya zuwa hawan wa'azin Musa ya kunyata shi, ya rosa shi. Ƙaruna zuwa ya kai tare da 'yan ta'adda ne suna zanne, amma ba saurare Allah za su yi ba, a'a, yadda za a yi a kunyata Musa a hana a saurare. Shi sa Allah ya baka shugabanci, to ka bi malamai. Wasu da ayar da ta sami kudu da ɗaya daga cikin ƙwayen shi ne Allah ya ji kanshi Alhaji Shehu Shagari. Muna zanne ana karatu, don Allah ya kaddace na yi mai bitan Qur'ani daga farko har ƙarshe. Sai ce ka ji mallam, sadda ina shugaban ƙasa sai aka kawo mai ƙa'idodi ga yadda zan yi halaka Fir'auna, ya in halaka a wani. Saboda ya isa babu wanda ka rosa ne al'amari kamar a wani. Ko niyya na ko da na haka majalisa, ai ya riga ya shirya an shure, in ya yi ƙarfi majalisa. Sai na tafi da shagguni, sai na gaya mai malam ina cikin matsala, ana ce min shugaban ƙasa mai cikakken iko, amma wallahi ikon banza na, ban da iko ko ni ne sai na tsara, ba a bari, ba a bari ya kai. Don haka na yi sanarwa na ce ba a kowace ne mai cikakken iko, ashe huɗu ɗaya na aka yi. Tunda ba ka cewa a yi sai ka kai majalisa ko majalisar da sai a yi ta gama a hana ma yin abu. To an haɗa min a wannan gashi gashi, sai ce sai mallam Shek Abubakar Gumi ya ce mai a'a, ka yi hankuri, ka ci gaba da jagoranci, ka jawo shi duk abin da za a yi wasu abubuwa, ka kulla da shi, ka riƙe shi, ba ka yarda ka zan sanadiyar rayuwa. To don duniya ba ta zama babu shaidani. In ka yarda an ka halaka shi, wanda zai tashi ya ƙi shi. Don shi in ji kun yi mutum da wani kun yi siyasa tare, ya san haka san shi. In an gane kuma sai a ga kamar kuna gaisa, to yadda zai kawo ko wani guda zai zama da kai, ya hattara. Ka ji al'amarin masu ilimi. Ina sa 'yan siyasar da suna tare da malamai. Ya ce wallahi shi Allah ya taimakan hannun ƙari.
Sai ja shi kenan.
Har ni ƙare ban ƙulla wani shiri na kashe rayuwar wani ba, don kullum za a kai ma. To don haka kaga nan Qur'ani yana nuna mana cewa da Hamana ya wuce, Ƙaruna, abin nan, Fir'auna ya wuce, Hamana ni biyo baya Ƙaruna. To shi nan Allah ya ce to Allah ya aika Musa ga waɗanda mutane guda uku, amma ana ne da jama'a su gaba ɗaya, amma duk gaba ɗaya suka ce sahir, masahirci ne, kazzabun, babban maƙaryaci. Allah ya ce gaba nuna na.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه.
Na'am.
أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد فرعون إلا وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Falamma ja'ahum bil haqq, lokacin da annabi Musa ya zo musu bil haqqi, da gaskiya, ma'ana waɗannan ayoyi da mu'jizoji waɗanda Allah ya aiko shi da su, ya zo musu da gaskiya ga ta ga hili ni indina, daga wurin mu, inji Allah, mu na ba shi gaskiya ne ya zo ya gwada musu. To lokacin da ya nuna musu gaskiya ɗin nan, ansar da sun ka ba shi, ƙalu, sai suka ce uqtulu abna allazina amanu ma'ahu, ku kashe ‘ya'ya maza na waɗannan da na yi imani ma'ahu, tare da shi.
اقتلوا أبناء
Duk wanda ya imani da Musa, to a kashe ɗiya ne da zai haihuwa maza, ‘ya'ya ne maza a kashe su. Saboda ni wannan mataki ne na karya ƙabilarsu da karya muminai, don zuwa shekara 20 zuwa 30 zuwa 40 babu su bayan ƙasa, don kwatan ya tafi, babu mai gado ne. Shirin da Fir'auna yake nan. Wastahayu nisa'ahum, sannan ku wanzar da matattakinsu, kada ku kashe 'ya'yansu mata, ku bar su rayu, kada ku kashe su. Allah ya ce wa ma kaidul kafirin, makirci na kulli-kulli na kafirai bai kasance ba illa fi dalal, face a cikin hasara, haka kawai, ɓata ce kawai, ba wani sakamako na alheri.
إلا في
Ni a gaba.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه.
Na'am.
إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Na'am. Wa qala fir'aun, kuma fir'aun ya ce zaruni, ya ku ‘yan majalisar zartarwa, ku bar ni, ku ƙyale ni, aqtulu Musa, ku ƙyale ni in kashe Musa. Me yasa ya faɗi wannan maganar? Ya san kashe Musa bala'i na gare. Ya san da ya kashe Musa shi ko tashi ta ƙare. Amma saboda ilimi da tunanai ne ya yi barazana zai nuna ma mutane ai ba don an hana shi ba, to da ya kashe annabi Musa. Inda ba a hana shi ba, don an zauna ga majalisa, sai su yan majalisa suka ce, kamar yadda yanzu a can cikin A'raf, wa qala al mala'u min qaumi fir'auna abina atadharu Musa wa
نعم. وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Wa qala al mala'u, sai yan majalisar zartarwa, manya-manyan jama'a masu haɗa su aji, masu zartaswa, yan majalisar zartarwa na Fir'auna suka ce Min qaumi fir'auna, daga cikin mutanen Fir'auna, suka ce masa: a tazaru Musa, yanzu kai kana ƙara Musa, kullum magoya baya ka samu ƙasar ga, kullum ƙarfi ya kai, kullum aka wayi gari ya samu magoya baya masu imani da shi, yanzu kana ƙyale shi wa qaumahu, da mutane ne, liyufsidu fil ardi, domin su yi taɓanna a cikin ƙasa.
وقومه
Kullum shi da mutane ne ƙaruwa su kai, kullum al'amarin Musa gaba yake ce. Yanzu Fir'auna za ka bar Musa da mutane ne wanda al'amari ya ci gaba da wanzuwa?
ويذرك وآلهتك.
Wa ya zaraka, su bakka.
وآلهتك.
Ko ka zo ka kira majalisa ba su zuwa, su bar goyon bayanka. Wa alihataka, kuma su bar bauta abin da kake bauta, su bar Allahnka, sun baka, sun bar Allahnka, haka ɗan za a ƙyale su.
قال
To nan sai Fir'auna ya tunani.
Na'am.
Kaga mutane abin da sun gani ba Musa, sun ka ce da mutane ne, mu suke so a yi maganin Musa, a kashe Musa da shi da sahabbai ne. To Fir'auna ya san kashe Musa bala'i ne. Al'amarin Musa ya gano gaskiya al'amari daga Allah yake, amma kangara da ƙin Allah da ya kashe ɗan ya hana mai yi imani. To dibo ga abin da an ka nemai, amma ku zo da yi. Yin Fir'auna ya ce, sai Fir'auna ya ce sanaqtulu abna'ahum, ku bari za mu kashe duk ƴaƴansu jarirai, duk ƴaƴan da sun kaiwa za mu kashe. Wa nazaru wa nastahi, za mu raya matattakin su.
ونستحيي نساءهم.
In sun haihi ƴaƴa mata a ƙyale su, amma in sun haihi ƴaƴa maza duk za mu ci gaba da yanka su.
وإنا فوقهم قاهرون.
Wa inna, lalle mu, fawqahum, game da su, bisa gare su, qahiru na rinjayi muke, mu masu ikon zartarwa muke, mu rinjayi muke a kansu. To haka sai ya sa wa doka, ai ba ita aka da ya sa ba. Wa ya kamata ya magani?
Musa.
Musa. Kamar abin da Bahaushe ka cewa ga maciji ana bin hau, ka taho ka yanki jarirai, ga ko manyan da ka nuni ka ga waɗanda haka haɗu suna haɗu.
ana bin
Kaga wanda don makirci na iya jagoranci don a wayatar da hankalin jama'a, mutane su gane cewa kai lalle Fir'auna ga ya zo mataki, an ce a duk wanda ya haihu cikin su a kashe ɗayan su maza. To a to a kashe Musa, ai ba haka ya kamata a yi ba?
Ya kamata a yi.
To amma sai kawai da magana wani ɓangare yadda zai ƙara halaka mutane, ya ɓadda mutane. Shikenan, sannan bayan haka sai inda Allah ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha.
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Tabbas. Wannan aya matakin dai aka ƙara jaddada abin da yi. Allah ya ce ya nuna girman kai, saboda ni sai ta da wata hanya.
وجعل أهلها
Shi'an, sai ya sanya mutanen ƙasar Masar shi'an. Sai ce to abin da ya kamata in ana so a yi maganin Musa, a karkasa mutane, a sa saɓani tsakanin mutane, a mai da su shi'an, ƙungiya ƙungiya, kuma kowace ƙungiya a haɗa ta haɗa da wata. Sai suka yi aure hito da wannan hanya, sai sanya aka kawo ƙungiyoyi, wancan ƙungiya na haɗa da waɗancan, waɗancan jama'a na haɗa da waɗancan, saboda ni don mulki ne ya tafi. Bayan da za ka yi idan in kan mutane na haɗu, to ya jagoranci gare shi, amma in ya zama waɗancan na ƙiyayya da waɗancan, waɗancan na haɗa da waɗancan, kaga ka raunana su, ba sai ka tafi yaƙin su ba, su kan suka yaƙin juna. Aikin Yahudawa kenan. Duk tsarin gida haddanin Yahudawa to sun samo ga irin tsarin su Fir'auna. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko da ya zo Madina, ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, to ya iske Madina akwai wasu Yahudawa da ake ce ma wani gari da ake ce ma Aibara, Bani Quraiza.
sallallahu
Sun yi ƙoƙari sun haɗa ƙungiyoyin, sun raba kan mutanen Madina, Laraba da ke cikin Madina. Akwai Aus, akwai Khazraj. Yaƙin juna suka yi Larabawa, wancan da Larabe yaƙi ya kai da wancan ƙungiyar Laraba, Yahudawa sun shiga tsakankanin su.
To har gobe da Yahudi haka yake, kullum sun suka su raba kan jama'a. Kaga sai ya so shiga da sun kawo muna, ai duk yaƙi ne na wato yaƙi a yaƙi kwakwalwar mu, a kawo mana ƙiyayya tsakankanin mu.
Gazawar fikir ba.
Gazawar fikir. Sai ya zan ga ka masallacin ku guda da mutum, ga kuma hanyar ku guda ta addini, kila ma aqida ku guda, a Ahlus sunna kuke ko ma kila yan dariƙa kuke, amma saboda siyasa ba hakan nan wanga wanga bai kallon wanga. Ko a kawo kila ma yan uwa kuke, saboda ga ku zumunci, jini guda, kaka guda, amma saboda an kasa ku ƙungiya, wanga na ƙungiyar kaza, wanga na jam'iyyar kaza, in ta taso sai ga wanga bai so wanga, wanga bai so wanga. To haka nan Fir'auna fito da irin waɗanda abubuwa, sai mutane ƙungiya ƙungiya, Ahzab, sai ce ku jam'iyyar ku kaza, ku kaza, ku kaza, ku kaza, ga mu kaza, sai zan babu jituwa. Hakan sai mutanen ƙasar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce,
وجعلها شيعا يستضعف طائفة منهم.
sai zai na raunana wata ɓangare daga cikinsu, ma'ana ɓangaren muminai. Ita mutanen Annabi Musa ya zai yana raunana su saboda yana yanke 'ya'yansu maza, yana wanzar da, yana barin 'ya'yansu mata. Kaga tun da an yanka kashe-kashe, ina za su samun taimako? Babu, saboda ya kasa su ƙungiya ƙungiya, ɗariƙa ɗariƙa, suna yaƙin juna.
إنه كان من المفسدين.
Allah ce lalle Fir'auna, innahu, lalle shi Fir'auna ya kasance, kana ya kasance, min al-mufsidin, ya kasance cikin maɓannata waɗanda na yi ɓanna a bayan ƙasa. To shi ne nan shi a Fir'auna sai kowanne mataki, ya san Musa annabin Allah ne, ya san Musa abin nan da ya zo da shi gaskiya na, amma kuma don haka bai yiwa ya kashe Musa, don ya san in ya kashe Musa to tashi ta ƙare. Don haka sai Fir'auna ya ce, zaruni, ku bari, aqtul Musa, ku ƙyale ni in kashe Musa. Yana faɗa ma ɗan majalisa ta, don Allah ku bari in kashe Musa. Wale da ƙurabba ya kire Ubangiji ne, Allah ne ya ce ya taho, ba ku bari in kashe shi. Ana a'a, za ka kashe shi. Barazana wai kaga domin a gane cewa wai ba da ra'ayi ne ya bashe ba, ai majalisa da hana ya kashe shi. Wale da ƙurabba Eh, ya kire Ubangiji samiya na gaba.
وليدع ربه. إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Ya ce to kun san dalilin sa nake so in kashe Musa? Inni akhaf, ni ina jin tsoron an yubaddila dinakum, kada ya canza muku addini, ya iske ku da addinin ku na bautar gumaka da addinin ku na gado, kuna zanne lahiya, to ina gudun haga ya canza addinin nan ya zo muku da wani sabon addini, ko kuma aw yuzhiru fil ardi fasad, ko ya haddasar da ɓanna a cikin ƙasa, saboda za ku kama haɗa da junanku, ku kama kashin junanku saboda saɓanin addini.
أو يظهر في الأرض الفساد.
To ni shi nika ji muku tsoro, ko haka nake so ku bari in kashe shi. A'a, wannan ba wai kashin zai yi ba, barazana ce irin ga wato yana da karatu ko kuma yana da ilimi na mulki, don haka bari ya ɓatar da hankulan jama'a. Sai Allah ya ce gaba.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Sai labari ya ga Musa, to ga mitin ɗin da an kai, Fir'auna ya nemi ‘yan majalisa su ba shi, su bar shi ya kashe ka, sun ya kashe kai gama da kai, ka ji abin da ya nema, amma an ba shi hankuri. To da wanga labari ya zo ga Musa, ga ansar da ya bai wa ƙala Musa, Allah ya ce sai Musa ya ce lokacin da ya ji maganganun Fir'auna yana nema a ba shi dama ya kashe shi, ƙala sai ce inni ustu bi rabbi, ni ina neman tsarin Ubangiji na, na nemi tsari ga Ubangiji na Allah.
وربكم.
Wa rabbikum, kuma Ubangijinku, Ubangiji na Ubangijinku, na nemi Allah ya tsare ni, Ubangiji na Ubangijinku ya tsare ni daga wa?
من كل
Min kulli mutakabbirin, wato daga kowane irin mai girman kai, mutakabbiri.
لا يؤمن
La yu'minu bi yawmil hisab, wanda bai yi imani da ranar hisabi, ranar ƙarshe, ranar kiyama.
Na nemi tsari saboda mutakabbir babu aibi, babu sharri kamar a ce mutum mutakabbir ne. Duk yadda ya bi gaskiya ba zai bi ta ba, duk yadda an ka so ya sauko ba zai sauko ba, saboda takabbur watsi ne da gaskiya. Sannan rashin imani da ranar ƙarshe, ranar hisabi, akwai ranar da za a tsaya a bincike ka, shi ko bala'i ne. To Musa ya nemi Allah ya tsare, ya kare shi daga wanda adda waɗanda siffofin guda biyu: mutakabbir, wanda bai imani da ranar hisabi, ranar alkiyama, bai yarda akwai ta ba. Duk wanda bai yarda da akwai hisabi lahira ba, akwai matsala gare. Saboda ne tuna hisabin lahira shi ka ja ma birki da komi. Don duk abin da ka yi nan duniya, ka san akwai ranar da za a fitar da kai a bincike ka. Wanda bai yi imani da ita ba, a duk abin da ya ga dama zai yi. Sai Musa ya wata addu'a wadda addu'a ta hada da Fir'auna, ta hada da duk wanda ba Fir'auna ba, sai bakan da mai addu'a Fir'auna da duk mai siffa irin ta Fir'auna. Da lokacin da ya ga addu'a, Allah ya karɓar mai ya gamu da katar. Sai ko Allah ya tsare shi. Allah ya ce an karɓar ma ya Musa. To lokacin da Fir'auna yake wanda shawara, yake wanga mitin da manyan-manyan 'yan majalisar shi, o'o, a ga Allah sai Allah. Ashe cikin majalisar da ta Fir'auna, kuma cikin dangin Fir'auna, jini ne, akwai wanda ya yi imani da Musa. Fir'auna faɗi ɗin ya kai, shi ya riga ya baranta ga Fir'auna can da zuciya ta yi, amma ga ya zanne cikin manyan 'yan majalisa zazzanne da shi aka shawara, amma faɗi ɗaya aka yi ba su da rai ne, bai cikin su. Ya ga ya gane Fir'auna ba Allah ba ne, ƙarya ta. Ya ga da abin nan da Annabi Musa ya zo da shi, shi a gaskiya. To kuma ga shi da shi aka mitin zaurin majalisar Fir'auna. To an riga magana ta yi nisa, wanda ya faɗi, wanda ya ba da shawara, Fir'auna na abban in kashe Musa. To shi ta kai gare zai ba da shawara, bari ka ji shawarar mai imani ya ce.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Na'am. Allah ce wa qala rajulun mu'min, sai wani mutum namiji mumini ya ce, min ali fir'auna, yana cikin dangin Fir'auna, in ji Allah, yana cikin jinin Fir'auna. Aka ce shi wannan mutum ɗan ɗan kawun Fir'auna na, ɗan ɗan ammi ɗin shi ne ko babban shi, yana cikin dangin Fir'auna, amma ya yi imani, kuma da shi aka mutu. To shi ta kai gare ga abin da ya ce. Allah ya ce ya katumu Imanahu, yana ɓoye imani ne.
Imanahu.
Ka san imani wani haske ne ga zuciya, wanda kuma ko ka ɓoye shi, in an ji bakin ka to sai an ji harshen nan na karkata ga imanin nan. Can ka ɓoye ga zuciya, amma harshe in zai fito da ni zai fito da imani zai fito. Don haka ya katumu imani, yana ɓoye imani ne shi wannan ɗan uwan Fir'auna ɗin. Ya ce a taqtuluna rajulan, shin jama'a ku saurara, yanzu ce kuna za ku kashe mutum an ya kula rabbi Allah, don ɗai ya ce Allah shi ubangiji na? Jama'a, kuna ta cewa a kashe Musa, yana cewa gada a kashe Musa, a bar shi ya kashe Musa, wasu su ce a kashe. Yanzu kawai ana kashe mutum don ɗai ya ce Allah ubangiji na, Allah ubangiji ne? Ina tambayar ku nan, wayar buga, wayar ɓata, wayar hana mu abinci?
Matar wa ya buga, matar wa ya biɗa. Can ce kawai yana cewa Allah shi ne Ubangiji ne, to don haka ga magana shi ke ya riƙa Allah ne mana. Don ya ce Allah ne Ubangijin shi, ya riƙa Allah Ubangiji ne, to me zai shahi haka wanda za a kashe shi?
Wa qad ja'akum bil bayyinati.
Wa qad ja'akum bil bayyinati, kuma mutumin ga kun kere shi, an zauna da shi, ya zo muku da hujjoji, kowa ya sani nan mun tara 'yan sihiri waɗanda za su yi jayayya da shi, sun ka jefa, ya zo da sanda ta duk ta haɗe, ya koma ya ɗau sanda ta, ya zo da hujja bayananna, to duk da haka sai mu kashe shi. Haba jama'a, ku diba ku gani. Eh, min rabbikum, daga ubangijin ku, ya ce ya zo muku da hujja bayananna, min rabbikum, daga ubangijin ku. Kaga nan kamar da ya bayyana to fa yana tare da Musa, amma basira ta mumini, bari ku je da ya ce.
Wa in yaku
Wa in yaku kaza, ya ce to ku saurara, wa in yaku kaza, da in har in makareci na, kaga ya dan Ya yi kwana.
Ya yi kwana.
Wa in yaku kaza, in har makareci ne, ƙarya ta ya taho da shi ko a nan ka to mu kare shi, ƙarya ta yana can da rai za ta bi shi. Kaga ya dan kauce ko ya kauce.
Ya kauce.
Eh, ƙarya ta za ta bi shi. Wa in yaku sadiqan, in kuma gaskiya ne abin da Musa ka faɗi, har ga Allah gaskiya ne, wallahi abin nan da yake cewa sai ya aku sai ya same ku, azaban nan da basu da wallahi sai ta taho, in gaskiya nawa to gaskiya ne sai ta bayyana.
Yusibkum ba'd
A'a, subhanallah, yanzu sa ta ko kaya, eh, sai ya same ku. Yace inna Allah ni abin da kuka so ku yi hankuli, ku sani a kwan a tashi, inna Allah, lalle Allah, la yahdi, Allah bai shiryar da man huwa musrifun, duk wanda yake maɓarnaci, sannan an dalili ne, kazzabun, babban makareci, ko ni daɗewa sai Allah ya tona mai asiri, Allah bai taimako ne bai shiryar da shi.
Inna Allaha la yahdi man huwa
A ƙyale shi a gani mana. In dai har maɓannaci, duk wanda yake maɓannaci, babban makareci, maɓannaci, ko ni daɗewa Allah bai taimako ne. Don haka a bari a gani, in haka yake to shi kenan. Wannan shawara ita an mumini ya ba su ni an gaba.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا؟
Na'am.
قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Ya ƙauni, mumini ya ci gaba da cewa ba a kai ƙarshen magana shi ba.
Na'am.
Shawara ta yi. Ya ƙauni, ya ce ya ku mutane na, kaga ya dawo ya nuna kenan ne cikin jama'a yake a zahiri.
Na'am.
Ya ƙauni, wata kalmar ya ƙauni, kaga ya bari take nan ga baki ga su Musa, ya ƙauni, ya ku mutane na, ya ku dangi na.
Na'am.
Kenan ya ɓoye can da zuciya kai, ya mai da ra'ayi tare da su Fir'auna.
Na'am.
Ya ƙauni, ya ku mutane na, lakum mulku yawma, ku sani yau ko Allah ya ba duniya, yau duniya ta kuɗa, mulki na kula yadda ko a ga dama ku yi.
Lakum
Zahirina fil ard, ku ne marinjaya masu zartarwa masu ƙarfi a bayan ƙasa. Yau in kun so ku kashe mutum ku kashe, in kun so ku raya shi ku raya shi, in kun so ya tafi gidan yari ya zanna gidan yari, in kun so ku azurta shi ku azurta shi, in kun so ku talauta shi ku ƙona dukiya ta ko ku yi mai ko a ga dama. Wanda rinjaye bayan ƙasa, wanda mulki ya ku mutane na.
Wa man yansuruna min ba'si
To amma ku saurara, mun jiya yanzu mun adda komi, to wane ne zai taimake mu min ba'asillahi, idan har Musa da gaske yake, min ba'asillahi, daga azaba Allah, in ja'ana, in ta zo muna, ko zai kare mu?
min
Tambaya ne. To kamin taro ya bayar abin da ƙala fa sai Fir'auna ya ce tsaya dakanta, ma araku Ma uriku illa ma ara, ni ban shawarce ku ba da wadda shawara illa ma ara, sai abin da nake shi ne yafi alheri gare ku.
Ma uriku. Na'am.
Yadda magana ta wata alheri ya faɗi wancan magana.
Ban aza ku ga komai ba sai abin da ya yi muku alheri. Ya yi muku alheri. Wanda shawarar da na gani to ita ce mahimmanciya gare wa ma
أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Kuma ban jagoranta ku bisa ga kowace irin hanya sai hanya ta shari'a. Duk abin da kuma ga na ce ai na ja ku, to ita ce hanya ta ƙwarai ta shari'a. Don haka duk wata magana ku barta. Ya san ki magana mumini ko Can da baki ne, amma dai ka san ta shiga zukatan mutane ne, can ta fi zama wa'azi bisa ga maganar Fir'auna.
Ya san. Na'am.
Don haka shi wannan muminin na ali Fir'aun, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai siddiqin, siddiqin, to akwai Habibun Najjar, wancan cikin suratul Yasin.
Na'am. Sallallahu Na'am. Na'am.
Sannan akwai kuma mumini na farko can na farko sanda an kai shawara a kashe ali Fir'auna, akwai wanga mumini na ali Fir'auna wanga da ake magana wa kana mumini.
Na'am.
Sannan na uku akwai Abubakar Siddiq.
Na'am.
Manzo Allah ya ce amma wa Abubakar Siddiq a falalahu, Abubakar Siddiq duk ya musu falala. Su ne ake ce masa siddiqai. Ciwon yana cikin siddiqai.
Na'am.
Sayyidina Abubakar yana cikin siddiqai.
Na'am.
Habibun Najjar can inda ake magana wajen manzannin Annabi Isa, shi ma yana cikin siddiqai. Waɗanda su ne waɗanda can Allah ya magana akan siddiqai cikin Qur'ani.
Na'am.
Inda Allah ya ce waɗanda na yi imani suka aikata aikin ƙwarai suka bi annabi suna tare da annabawa da salihai da siddiqai. To waɗanda wannan yana cikin siddiqai.
To.
Eh, Allah.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم.
Na'am.
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين.
Na'am.
وحسن أولئك رفيقا.
Na'am.
ذلك الفضل من الله.
Na'am.
وكفى بالله عليما.
Allah ya ce wallazina
ومن يطع الله
ومن يطع Allah, duk wanda yawa Allah da'a wa rasulu, yawa manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulaika, waɗannan ne na tsaya ga da'a Allah da da'an manzon Allah, alkitabu was sunna kenan.
والرسول فأولئك
Wa ulaika sukan waɗannan da na tsaya ga da'a Allah da da'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa ulaika min alladhina ma'a alladhina an'ama Allah, ranar alkiyama suna tare da waɗannan da Allah ya wa ni'ima.
sallallahu alladhina من النبيين
Min annabiyina, da annabawa, da siddiqai, da shahidai, wa salihin wa salihin da salihai.
والصديقين والشهداء والصالحين.
Dama siddiqai da su muke son mu kamo. Wannan yana cikin siddiqai waɗanda na koyi imanin su. Sayyidina Abu Bakar yana cikin siddiqai.
Na'am.
Ni a gaba aya.
آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب.
Na'am, bayan Fir'auna ya faɗi tashi magana, har yau dai muminin sai kuma samun dama.
Na'am.
Wa qala alladhi amana, har yau dai muminin ga da a cikin majalisar Fir'auna wanda ya ɗora imanin shi ya ce, ya ƙauni, ya ku mutane na, ni ina ji muku tsoron misala yawmin ahzab, wato misalin wani ne na ƙungiyoyin da na gabace mu, ƙungiyoyin da na gabata waɗanda na ƙaryata annabawansu.
يا قوم إني أخاف عليكم
Kun san kamin mu an yi Annabi Nuhu, bayan Annabi Nuhu an yi annabawa su Adawa da Samudawa, duk an yi su, Annabi Salih, Annabi Hudu, duk sun taho, kun ji labarin su. To ni ina nuna tsoron mu ƙaryata annabin ga namu, mu kashe shi, irin abin can da ya same su ya same mu. Don haka ni ban goyi bayan a ce a kashe shi ba, tun daga abin da an kai can duniya kuma ga abin da ya faru. To in mun kashe shi, ashe annabin Allah na mu haka cewa Ahzab ɗin nan, kun ji ƙungiyoyin da na gabata, al'ummomi, kun ji abin da ya same su, kowa ne Masar ya sani. Ga Fir'auna zabi ni a gaba.
مثل دأب قوم نوح وعاد ثمود والذين من بعدهم.
Na'am.
وما الله يريد ظلما للعباد.
Yace misla misla da'abi, kwatankwacin al'ada wadda ta ba Mutanen wato Annabi Hudu alaihi salam, wa samuda, da mutanen Samuda, mutanen Annabi Salih alaihi salam.
وثمود.
Mun sai da sun kai sun haƙaryatar da annabawan nan nasu, sun haƙuryata su. To amma da bayan mu biyo musu azaba hana biyu. To ya ku mutane na, ni ma ina ji muna tsoron mu tsaya mu yi da hankali, mu tsaya mu yi tunani don wannan ya zo muna.
والذين من بعدهم.
Wallazina min ba'dihim, da kuma waɗanda an baya gare su, bayan su ai ta al'ummomi waɗanda na biyo baya gare su, kuma haka na faruwa.
وما الله يريد ظلما للعباد.
To kun san, ku saurara, wa mallahu, kun san lalle Allah bai zamo ba yuridu zulman, Allah ya yi niyyar zalunci lil ibadi ga bayi. Allah bai zalunta bayi, sai dai su bayi su zalunci kansu. Allah bai zalunci. Don haka shawara ta, ku yi hattara da Musa. Batun kashe Musa ko kashe jama'a ta yi, to mu yi hattara. Ni gaba.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد. يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Yace ya qaumi, ya ku mutane na, wa ya qaumi, kuma ya ku mutane na. Kaga dai hanyar gibe yana aiki da wani lafazi mai nuna ba yana tare da su, abin nan siyasatan ko kuma jumlatan, ya ku dangi na. Inni akhafu alaikum yawmat tanad, ina ji muku tsoron yinin alkiyama, ma'ana yinin da za a kirai ɗan aljanna zuwa aljanna, ɗan wuta zuwa wuta, yinin da za a kirai kowa a ba su sakamakon aiki ne. Ina ji muku tsoro wannan yini, akwai wannan yini da mumin ya bayyana. Ina ji muku wannan tsoro. Yace yinin da yawma tuwalluna mudbiri, lokacin da za ku juya a guje, mudbiri da kuna masu ba da baya ranar hisabi, kuna gudun wuta. To ina ji muku tsoron wannan yinin. Ma lakum min Allah min asim, ba ku da wani wanda zai kare ku ga Allah wannan rana. Wa min lillahi, kuma ku sani duk wanda Allah ya batar, fama lahu min hadi, bai da wanda zai iya shirye da shi.
فما له
Ku sani duk wanda Allah ya hana mai gane mai ganewa. Da daga awa har Fir'auna bulala da Fir'auna yake. Ku sani Fir'auna fa ya ɓace, Fir'auna bai ganewa. Duk wanda bai ganewa bai ganewa. To haka hanyar take ha ko ina, kana samun mai gaskiya, kana samun mumini, kana samun mai tsoron Allah, kana samun fajiri. Duk taron da aka ko gobe, kowace majalisa ta duniya akwai mai tuna Allah, akwai wanda ya san Allah, akwai wanda babu ruwan shi da Allah. Magana shi ta ƙarshe, lokaci ya yi, lokaci ya yi ko? To ga ta nan ita aya ta ƙarshe na da ina da ta ɗaya
Ta ji akwai wasu magana tana da akwai mutum.
To ni da bari ji a dora ta kuma yake lokaci yayi. Akwai kingin bayanin muminin ga akwai aya biyu waɗanda ke bayanin ƙarshen maganar shi a wannan majalisa ta Fir'auna da kuma yadda aka kwashe da shi ƙarshe. Duk za mu ji insha Allah idan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna muna jiji. Amma dai a taƙaice saƙon da muka samu a nan ke cewa addini na Allah ne, kuma imani na Allah ne, yana jewa shi ga wanda su. Saboda haka duk yadda aka taron jama'a zaka ce babu na ƙwarai ciki. Inda bibi majalisar Fir'auna sai ga na ƙwarai ciki, amma ya ɓoye. Sannan ka yi hattara da mutane, duk da an taru gaba gare ka ko an taru ga wani abu, to ka sa abin haɗi. Wani wakalin ka ɗaya kai
Da manufa ya taho.
Da manufa ya taho. Wani saurare ka ɗaya kai, da manufa ya taho. Saboda haka za a ga wasu in Allah ya sa su gaba zaurin majalisa ko zaurin taro, sai su faɗi duk abin da suka so, ko bisa ga wani mimbari. To duk yadda haka waɗewa, kowa zuciyar shi daban-daban take.
Akwai wanda ya yarda har da Allah ya yarda da abin da haka faɗi. Akwai wanda kuma gaba gare ka ɗaya yake saurare kai ji inda an daidai ya ji kuma ni zai riƙa. Ai wallahi na saurari wa'azi wuri kaza, ai na saurari, ai shi ne in ji ya ce kaza, shi ya zuwa ɗaya.
Amma ba matsala ɗaya ta wani ba.
Matsala ɗaya ta wani ba. To Allah ya shirye da mu.
Amin.
Allah ya sa mu nemi alheri.
Amin.
Kuma Allah ya sanya imani da aiki na ƙwarai a cikin zukatan mu.
Amin.
Inda mun ka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladarsa.
Amin.
Inda mun ka kuskure, Allah ka yafe mana.
Amin.
Allah ya sanar da mu ilimin da ba mu sani ba, wanda mun sani Allah ya sa mu yi aiki da shi. Allah ka shirye da mu, ya sa mu gama lafiya. Allah ya zama da ƙasar da tamu lafiya, ya zama da garin da namu lafiya. Allah ya sauƙa mana dukkan al'amura da masu sauƙi a rayuwarmu. Idan cika mu ta zo, Allah ya sa mu kare lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.